وإذ قالوا اللهم إن كان هذا هو الحق من عندك فأمطر علينا حجارة من السماء، فأمطر علينا حجارة من السماء أو ائتنا بعذاب أليم. وما كان الله ليعذبهم وأنت فيهم، وما كان الله مؤذبهم وهم يستغفرون.
Da Balarabe yake da baya son faɗuwa, baya son ya gaza, wanda Balarabe akan ya kunyata ko ya zauna cikin wulakanci yana gani mai girma da ilimi da ya shafi kaunu duniya, amma a nazariya irin ta zamani da bincike na irin na zamani. To ita wannan lakca akwai abin da isa aka zaɓi maudu'in shine abu na farko da za mu fara lura da shi, shine amsa kiran Ubangiji Subhanahu wata'ala da ya ce da mu ulun zuru ma za fi samawati wal ardi. Amma abin da ake so mu cimma shine mu samu cewa tana nuna mana cewa wannan kaunin wato yana da mahalicci guda ɗaya, ƙadirun alimun, mai iko kuma masani. Sannan wannan zai sa masu imani su ƙara imani, wanda kuma ba shi da imani za a iya taka masa birki ya sami doubt akan abin da yake tafiya da gaba gadi don bai san kansa ba da, amma ƙur'ani zai taka masa birki kamar yadda. Sannan manufarmu da burinmu shine karanta Alƙur'ani mun bai da shi ƙorama mai ruwan daɗi wadda za mu dinga kamfata muna ɗiba na tamfatse, mu fitar da taska ta ilimi ingantacce tas wanda babu sofa ne na son zuciya a ciki, sannan babu ƙabilanci a ciki, sannan babu kuma sokana a ciki, babu kuma shirka ko kuma maguzanci a cikinsa. Sannan da tabbatar da abin da mai ishiriniya yake faɗa, a tana bi ƙur'ani karimin mufassali ya kada ya hudul usma min kulli manzili, haƙa'iquhu audat bi kulli mu'addilin, sahaifuhu lam tubqi qawlan limubtilin, fala nafsa illa khufiyatan inda mugtassil. Wannan ba sai na tsaya ina fassara su ba, amma dai tana magana ƙur'ani yayi yana dukan tsuguna ka ji doya ga dukkan wani mashiriki da mahaukaci da yake wani tunani wanda yake burkitacce. In ƙur'ani zai masa tsuguna ka ci doya, in yadda ke shi sai ya tsuguna ko ba zai iya sake motsawa ba. To sai fuska ta uku shine wannan binciken zai duba fuskoki guda uku rak. Fuska ta ɗaya, Alƙur'ani da rabe-rabensa da kuma wato gagara koyansa na bayani, amma ba na luga ba, ba na shari'a ba a iyanan. Abu na biyu shine Alƙur'ani da gagara koyansa na gaibi ko kuma na ilimi. A ƙarƙashinsa akwai abubuwa guda huɗu. Na ɗaya shine mu duba khalqus samawati wa mawaqi'un nujumi, halittar sama da kuma bigirai na taurari. Abu na biyu a ƙarƙashin ijaz na ƙur'ani na ilimi shine marahil takaliqil insan, matakai na halittar ɗan adam wanda ake kiransa in biology. Sai abu na uku a ƙarƙashin ijaz na ƙur'ani na ilimi shine tushe da pillars na ilimin likitanci, tare da kuma abin la'akari da za mu ƙari da shi a cikin ƙissar Ashabul Kahfi dangane da abin da ake kiransa ICU, Intensive care unit. Daga Ashabul Kahfi aka samu wannan idea, a duniya ake amfani da ita. Ba sai az-zaman wal maqayisul ilmiya, sai kuma magana akan zamani a ma'auni na ilimi, shine abin da ya gagari duniya har yau an kasa gane me lokaci. Ya fi gaban a yi ta'arifinsa, a yi define ɗinsa, ba zai yiwu ba. Da abin da aka sani a duniya, wato ko ka auna shi ne da tsawo, da tip ko rula, ko zurfinsa ko faɗinsa ko tsawonsa, ko kuma abin da za ka auna shi da ma'auni nauyi. To abin da ya fi ƙarfin kowa dimension shine lokaci. A rikice ake a kan lokaci. To shi ma za mu yi magana kansa, shine magana ta ƙarshe, wato da taimakon Allah subhanahu wata'ala. Sai dai abin da zan yi shine ɓangaren Ƙur'ani da rabe-rabensa da ijazuhul bayani, wannan zan tsallake su saboda abu ne da an saba koyaushe akan tattauna su kuma za a iya ganin su gaba. Amma abin da zan tsaya a kai yanzu shine wato mu'ujiza ta Ƙur'ani. Mu'ujiza shi abu ne da ya saba wa al'ada da aka sani, amma kuma yana haɗe da takara, ya ƙalubalanci wani a ce zo da irinsa, sannan ya takara kuma a kasa wato kwaikwaya, abin ya ƙiyowa. Ko shi ya nuna cewa karɓul ada shi ne abin da ya saba wa abin da mutane suka saba. Sannan da aka ce yana tattare da wato takara ko kuma ƙalubale, to yana tsayawa ne akan manzanni alaihi salatu wasallam, su kaɗai Allah yake ba. Sannan da aka ce ba kuma a iya kwatanta shi, an fidda dabo da rufa ido. Don dabo da rufa ido kana iya ganin abin da baka saba gani ba, amma ƙarya ce. In wannan ta fito sai ta yi maganin wancan. To ita mu'ujiza wadda Ƙur'ani yake da ita, fuska biyu ake kallo, dalilanta biyu ne kawai rak. Na ɗaya shine rufe baki da kuma murƙushe wato abokan hamayya, mukiya wanda za su zo su yi ƙalubale, to za a zo musu abin da ya fi ƙarfinsu. Alƙur'ani ya shekara 23 yana sauka, yana ƙalubalantar Balarabe mai fasaha wanda ya iya magana ba ta wasa ba. Ya ƙalubalance shi ya zo da aya ɗaya ko sura ɗaya irin ta Alƙur'ani, kuma suka kasa. A bainar mala'i ya dinga ƙalubalantarsu, ya kuma soki gumakarsu, ya soki abin da suke so. Bayan haka kuma sai ma dan ya ga cewa ko za su iya yin wani abu ku taɓuka, sai Ƙur'ani ya ce ya halitta jininsu kawai a yaƙe su, a ribace su, a ribace iyalinsu, a ribace dukiyarsu. To in suna da yadda za su yi su ruguza Ƙur'anin ko su zo da wani abu kamar sa, to za su. Amma haka suka kasa, tare da yadda Balarabe yake da baya son faɗuwa, baya son ya gaza, wanda Balarabe akan ya kunyata ko ya zauna cikin wulakanci yana ganin gare raye a jahannama. Domin an tarata ɗan Shaddad yana cewa: la tasqini ka asal hayati bi zillati, bal fasqini bil izz ka asal hanzali, ka asal hayati bi zillatin ka jahannamin, wa jahannamin bil izz adibu manzili. Kar ka bani gidauniyar rayuwa wacce take cike da wulakanci, na fi son ka nannage guna shanu da ɗacinta ka bani in kwankwada akan raye akan wulakanci da ƙasƙanci. Domin ita gidauniyar ƙasƙanci wato kamar jahannama take. Ya ce kai jahannama ba don ƙasƙanci da yake cikinta ba, gurin zama ne mai daɗi. To su wani ne ba su sama Ƙur'ani shekara 23 yana ƙalubalantar su ko yana ƙalubalantar alam har zuwa yau akan a zo da abin da ya shafe shi an kasa. Sannan babu wani abu a duniya da yake da mukiya mayaƙa masu cikakken training, masu makamai na yaƙi, su yaƙi irin Ƙur'ani. Amma har yau ba a taɓa samun wanda ya samu nasara a kansa Adina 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 min misqali zarratin ba.